Shirinmu na yau, Laraba 24 ga watan Agusta shekara 2022. Malaman jami'a na shirin shiga yajin aiki na sai baba ta gani. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan abin, amin. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Ƙasar Amurka za ta dawo da Najeriya dala miliyan 23 daga cikin kuɗaɗen da Abacha ya sace. Shafi na 26. Cutar amai da gudawa ta kashe mutane 91 a jihohi 31. Ita kuma ƙyandar biri ta kashe 12, shafi na 26. Buhari ya umarci hukunta sojan da ya kashe malamin addinin Musulunci a jihar Yobe, shafi na 25. Ganawar Wike da Tinubu a birnin London ta fusata PDP da Atiku. Gwamnan na Rivers zai iya yi wa APC aiki a zaɓe mai zuwa, in ji wata majiya. Bangaren Atiku sun ki cewa komai. Muna ƙoƙari matuƙa wajen kawo ƙarshen rikicin, in ji shugaban majalisar amintattun jam'iyyar, duk a shafi na 4. Kuɗin shiga jirgi ya ninku sau uku dalilin dala miliyan 464 da gwamnati ta dakatar da fitar da su, shafi na 19. Ƙasar Ingila za ta kashe fam miliyan 15 don kawo ƙarshen yunwa da rashin abinci mai gina jiki a arewa maso gabas, shafi na 26. Kwankwaso ya yi alkawarin farfaɗo da ɓangaren sufurin jiragen ruwa idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, shafi na 27. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Bankin Zenith ya samu haɓaka sosai a watanni shidan ƙarshen shekara, shafi na 10. China za ta zaɓi ƙasashe 17 a Afirka don yafe musu bashin da suka ciyo daga wajenta, sannan ta yi tayin saka dala biliyan 10 a bankin ba da lamuni na duniya na IMF, shafi na 34. Ba wanda ya yi wa Wike laifin komai, bai ma kamata a yi sulhu da shi ba, in ji Sule Lamido. Sannan ya ƙara da cewa don kawai yana gwamna hakan baya nufin zai iya sarrafa ƙuri'ar mutanen Rivers. Atiku zai gana da Wike a birnin Paris, duk da cewa wasu rahotannin sun ce Wike na neman yi wa APC aiki, duk a shafi na 10. Hanyoyin zaɓe ba sa kammala idan babu laifi, in ji hukumar INEC. Sannan ta goyi bayan kafa kotun kula da laifukan zaɓe. Sannan ta ce ta samu nasarori 60 cikin shari'a 125 kan laifukan zaɓe tun daga shekarar 2015. EFCC ta ki amincewa da dokar, inda ita kuma ƙungiyar PLAC ta nemi sassauta hukunci kan masu satar akwati. Rashin hukunci ke sa masu maguɗi samun damar shiga gwamnati, in ji kakakin majalisar wakilai ta ƙasa, duk a shafi na 10. Sai jaridar mu gaba, jaridar Punch. Najeriya ta ƙwato man naira biliyan 86 da aka sace a ƙasa da wata ɗaya, shafi na 22. Yajin aikin ma'aikatan jami'a. Ƙungiyar iyaye ta nemi duk wani mai ɗa a jami'a ya dinga biyan 10,000 duk shekara a matsayin tallafi ga jami'o'in ƙasa, shafi na 20. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta janye ɗaukar sabbin 'yan sanda aiki bayan da ma'aikatan suka yi borin shiga yajin aiki, shafi na 9. Wata mota ta fasa gefen gada a Lagos wanda hakan ya janyo gosulo, shafi na 12. PDP ta kawo shaidu 100 inda ta ce shigar da karar da gwamnan jihar Osun ya yi bata lokaci ne kawai, shafi na 8. Wani ɗan ƙungiyar asiri ya harbe ɗan ƙungiyar adawar su har lahira a wani gidan abinci a Lagos. 'Yan sanda sun damƙe makashin, shafi na 4 da na 5. Magoya bayan jam'iyyar NNPP 12 sun mutu a dalilin hatsarin mota a Nasarawa da Ondo, shafi na 4 da na 5. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar This Day. Kashe dala miliyan 33 kan wutar lantarki. Majalisar wakilai ta gayyaci ministar kuɗi don yin bayani a gabanta, shafi na 3. Buhari ya ƙaddamar da tsare-tsaren shekara 10 kan haɓaka harkokin ƙwallon ƙafa, shafi na 31. Dalilan da ya sanya na jefe 'ya'yana har lahira, shafi na 5. Ambaliyar ruwa. Gwamnatin tarayya na zargin gwamnoni kan cin kuɗin da aka ware don inganta hanyoyin ruwa, shafi na 2. Ku daina wani kuri, sai Lamido ya faɗa Wike da yaransa, shafi na 2. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU na shirin shiga yajin aiki sai baba ta gani, shafi na 4. Yadda na kashe malamin addinin Musulunci, in ji wani kiristan kurdin soja, shafi na 5. Mutane shida sun rasu a wani hatsari a jihar Ondo, shafi na 6.
Muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.